To mu da muke biyan harajin yanzu, me aka kare mana? Wuta ake bamu, ruwa ake bamu, ilimi ne kyauta, dukiyarmu ake karewa, mutuncinmu ake karewa, me ake kare mana? Wasu ne fa kawai suke sacewa. Wasu ne kawai suke sacewa. In kuwa ba haka ba, to wani ya faɗa min dan Allah, me ake amfana da na harajin in banda a tara ma gwamnati ta abin da ta ga dama da shi? Ai gwamnati na da hanyar samun kuɗi da yawa, ba sai ta matsa wa mutane ba. Akwai gas, akwai crude oil, akwai aviation sector, akwai import, akwai gas nan abubuwa daban-daban da za a samu kuɗi. Wannan dai zalunci ne kawai. Kuma wai ana ansan wannan haraje-harajen fa, Sakkwato yara 1,250,000 wanda ba sa iya zuwa makaranta. Zamfara akwai kusan haka, Kebbi akwai kusan haka, Benue akwai kusan haka, Kwara akwai kusan haka, Kogi, Kaduna duka akwai, Niger, ko ina fa. Yau jaridar Daily Trust ta yau ta fito da labarin cewa a nan arewa maso yamma kawai, a nan kawai makaranta fiye da 180 aka kulle. Tsakanin firamare da sakandare da na gabar sakandare. To da Allah gaya mu, me amfanin wannan harajin da ake ansa? Ko me amfanin harajin zai yi mana? Ko akwai, Malam Hudu? Malam Lamdu, ko akwai? Wannan zalunci ne. Na sha kawo kissan nan, sai na Ali wataran yana tafiya ya ga wani Bayahudi ya san shi yana bara, sai na Ali ya tsaya ya yi tambaya, ya ce, "A wannan ba bawan gidan su wani bane?" Aka ce shi ne. Ya na ga yana bara? Aka ce masa yana Ali an yanta shi, an yanta shi. Ce, a wannan ba yanci bane, wannan zalunci ne. Ista'amaltumuhu hatta iza kabura taraktumuhu uktubu fi diwani. Kun bautar da shi tun yana ƙarami, yana ƙuruciya, yana da ƙarfi, yanzu ya tsufa, kun zo kuma kun ce kun yanta shi, kun zalunce shi, tunda ba zai iya neman kuɗi ba, sai dai ya bara. Ya dawo yana nan a ɗan shi, amma sai kun ringa biyan shi kuɗi duk wata. Daga nan aka samu asalin fensho. A Saudi Arabia ban san baki ba, amma 'yan ƙasa contribution ma da zaka bayar na fensho ɗinka ba kai zaka dinga cirewa kana bayarwa ba, gwamnati ce za ta biya maka a madadinka. Wannan duk irin adalcin da ya kamata kenan. Akwai lokacin da sai na Umar yana halifa, sai aka sami matsala. Akwai kuɗi da aka bayar na jizya na waɗanda ba musulmi ba a ƙasar da yake malka. Sai ya ce a mayar ma da kowa kuɗin shi. Aka tambaye saboda me, ya ce saboda zai tafi Baitul Maqdis, kamun ya je ya dawo bai san abin da zai faru da su ba. To wannan kuɗin kuma in ya anshi jizyan waɗanda ba musulmi ba a ƙasar musulmi, dole ya kare musu dukiyarsu da rayukansu da mutuncinsu. To tun da bana bai da tabbacin haka, su riƙe. Idan ya je ya dawo, to sai a sake lissafi. Wannan shine adalci. Amma wallahi zalunci ne a yi ta ɗibga wa mutane haraji ba kan gado. Wai malamai wasu da suke so su kawo sarai sai su ce wai ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da bai yiwuwa a yi shi sai in da wannan abin, shi ma ya zama wajibi. To yanzu mu a Najeriya, saboda Allah, in dai harajin da ake bayarwa ya wadatar, dan me ake ciwo bashi? Saboda Allah, akwai adalci a nan? Babu adalci a nan. Saboda haka wannan suna daga cikin abubuwan da ake kira almasalihul mursala. Haka malaman usulul fiqh suke kiran shi. Wasu abubuwa ne na maslaha da a sadarul islamu babu, amma yanzu akwai. To za a duba inda amfani a yi, in ba amfani a bashi. Kamar nan layin, sai a ce an samu matsala na falwaya ta faɗi, NEPA ba za ta gyara ba. Sai a ce to kowane gida ya ba da naira kaza a siya falwaya. Ai kamar harajin ne, amma an san an sami za a yi da shi, za a siya falwaya ne. Amma ba wannan da za a tattara kawai wani mutum ya kwashe ya tafi Legas ya je ya zaman shi ba. Ya ta iya shegen shi ce wai ya yi bacci da ya soke bikin yancin kai, ya samu baccin da bai taɓa samu ba. Allah ya sauke, Allah ya sauke.